بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب اجتناب أهل الأهواء والبدع والخصومة. Imam Darimi ya ɗebo da yawa ko? Ya ɗebo da yawa ko? A cikin darasin jiya da muke karatu muka ce, faƙala izan lam uhayyijha wa lam aqrabaha. Sai ina karantawa iza, ai ana ganin kuskure cikin ko wasali ko menene gyarawa ake. Izan ko? To ya ce babin da ya zo na a nesaci ‘yan bida'a da masu husuma, jayayya, husuma. قال أخبرنا سليمان بن حرب عن حماد بن زيد عن أيوب قال يتي قال أبو قلابة، أبو قلابة يتي لا تجالسوا أهل الأهواء، كركو زونا دا ‘yan bida'a, wala tujadiluhum, kada ku yi jayayya da su. Fa inni la amanu an yaghmisukum fi dalalatihim, saboda bana ban amince da su ba, in kuna jayayya da su ko kuna zama da su sai su saka ku a cikin batan su. Aw yulabbisu alaikum ma kuntum ta'rifuna, ko su saka muku shubha a cikin abin da kun san shi ga yanda yake, amma zo su saka muku shubha a ciki. Kowane malami kowa sai ya fada a cikin wannan bai hankali ba. Imamu Malik da darajarsa da komai da komai, in matsala ta kasa ce ana la yaqinin fi dini, ni ina yakini na ina da yakini akan abin da nake. Aw kullama ja'ana rajulun ajdal tarakna ma ja'a bihi Muhammadun. Duk wani mai jidali ya zo sai mu bar abin da manzo Allah ya kawo sallallahu alaihi wasallama. Kamar Imamu Malik, waye zai zaci wani zai zo iya ya rikita masa lissafi? Da an zo sai ce in ya faɗa wannan zai ce ana ala yaqinin fi dini min dini. Aw kullama ja'ana rajulun ajdal tarakna ma ja'a bihi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To maganin shi ki maganin kenan. Ai an fahimta? Yace saboda kada su saka ku a ciki ko su zo su saka muku shubha. To yanzu duk abubuwan da yake faruwa suna tana ta yaɗuwa tana ta, to wa'yansu ba yadda za a yi su bar halin da suke ciki na bid'an, don ya zama sana'a, ya zama hanyar cin abinci, ya zama hanyar rayuwa, ya zama hanyar tara jama'a, ya zama menene, ba yadda za a yi su daina. To ya za su yi yanzu? Kuma abubuwan da ake kafa hujjoji da su, wani abu, wata hujja ma ba za a faɗa ba saboda ya zama abin kunya. To bari a ta shigowa da shubha, ana fito ma mutane shubha don a rikita musu lissafi. An fahimta? قال أخبرنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب قال رآني سعيد بن جبير جلست إلى طلق بن حبيب. طلق بن حبيب خارجي ne ko murji'i, dan bid'a ne kenan ko. Yace na ya ga na zauna wajen shi. Fa qala li alam araka jalasta ila Talq bin Habib, ban gan ka je ka zauna wajen karatun Talq bin Habib ba. La tujalisannahu, kada ka kuskura ka zauna kusa da shi. An fahimta? Qala akhbarana Abu Asim qala anba'ana Haywat ibn Shuraih qala haddathani Abu Sakhr an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhu annahu ja'a rajulun faqala, wani mutum ya zo ya fada masu namur, inna fulanan yaqra'u alayka salam, wani na gaishe ka, mun hadu na je ya ce in gaishe ka, yana gaishe ka. Qala balagani annahu qad ahdatha, sai ce ai kuma ina da labarin cewa yayi bid'a. Fa in kana ahdatha fala taqra alayhi salam, in ya kirkiro bid'a to kada ka gaishe shi, ba a karɓi gaisuwan ba kenan. قال أخبرنا مخلد ابن مالك قال حدثنا عبد الرحمن ابن مغراء قال حدثنا الأعمش قال كان إبراهيم لا يرى غيبة للمبتدئ. إبراهيم النخعي shi baya ganin mai dan bid'a don ai mishi giba laifi ne. In aka nuna cewa ai wannan dan bid'a ne, ai ga abin da yake yi, sai ka ce ana fada ne don a nuna ma mutane kar su je su yaudaru da shi. Abdurrahman bin Mighra au Maghra au Mughra, eh, Maghra bi fath al-mim. قال أخبرنا محمد بن حميد قال حدثنا جرير عن ابن شبرمة عن الشعبي قال إنما سمي الهوى لأنه يهوي بصاحبه. Abinda aka ce hawa, ashabul hawa, saboda son zuciyarsu da bid'ansu shi ke gangarar da su, ke saka su cikin wutan jahannama. Allah ya kiyaye. قال أخبرنا عفان قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا محمد بن واسع قال كان مسلم بن يسار يقول, مسلم ابن يسار yana fadar cewa iyyakum wal mira'a, ku daina jayayya, fa innaha sa'atu jahlil alimi wa biha yabtaghi shaytanu zallatahu. A rabu da jaye jaye jaye, ka saki bakinka kana magana da yawa, komin riko da sunnarka, komin riko da hisnul muslim ɗinka, komin riko da duk abubuwan da kake yi, akwai lokutan da shaidan ke saka maka tarko, yana ne yana samun ka nan sai jefar da kai daji. Kai kuma kana ganin ai kana da kaza, kana kaza, akwai inda ya same ka kai saki baki, aje ana ta jayayya, ana husuma, ana ce ne na ce, to shaidan inda yake so kenan sai sa kai zamiya, sai ka kauce, to shi ya samu abin da yake so, to lokacin sai ya tasallat alaik. An fahimta? An fahimta sosai ko? Iyyakum wal mira'a fa innaha sa'atu jahlil alimi. Lokacin da malami ke fito da jahilcin shi kenan, ya manta yana jahilci kenan. Wa biha yabtaghi shaytanu zallatahu. An fahimta ko? Karka aini ahli sunna ne, aini ina riƙe da kaza, ina kaza kaza kaza. Shaytan ba zai ƙyale ka ba fa, yana tare da kai, yadda kake fama haka yake fama, yana neman yadda zai same ka. Sai zo ya bar ka saki harshen ka, kaje ka faɗi abubuwan da ya kamata da wanda bai kamata ba, yana samu ka daga nan sai ya raba ka da Ubangiji, shikenan sai Allah ya kiyaye. Saboda ai kafi ƙarfin shi ne matukan kana riƙe da sunnar, kai ma kana barin sunnan sakan ɗaya bukatarsa ta biya abin da yake so kenan, sai sa ka kai zamiya ka zame. قال أخبرنا سعيد بن عامر عن أسماء بن أميد قال دخل رجلان من أصحاب الأهواء على ابن سيرين. Wayansu mutane biyu ‘yan bid'a suka shiga wajen Muhammad bin Sirin, ai an san shi sai tabi'i ne ko? Faƙala sai suka ce, ya Aba Bakrin nuhaddithuka bi hadisin, ya Aba Bakrin za mu karanta maka hadisi. Qala la, ya ce ba na so. Qala fa naqra'u alayka ayatan min kitabillahi, to za mu karanta maka aya daga littafin Allah. Qala la, ya ce ba na so. La taqumanni anni aw la aqumanna, ko ku tashi ku tafi ku raba da ni, ko ni tashi tafiya ta na barku. To maganan ya gama ku, sai suka tashi suka fita. Qala fa kharaja, fa qala ba'dul qaumi, sai waɗansu cikin waɗanda ke zaune wajen Ibn Sirin din sai suka ce ya Aba Bakrin, wa ma kana alayka an yakra alayka ayatan min kitabillahi ta'ala. To laifi ne ya karanta maka aya cikin littafin Allah, me kuma yake jin tsoro, me yake shakka? Ana ji? Qala ya ce inni khashitu an yaqra alayya fayuharrif, an yaqra alayya fayuharrifaniha. Abinda nake gudu shine kar su karanta mini hadisi ko aya su canza su yi taharifi. Fayaqirru zalika fi qalbi, wannan taharifin da suka yi zauna a zuciyata bana so. Yan haqqa tukatihi kenan ku. قال أخبرنا سعيد عن سلامي ابن أبي مطيع أن رجلا من أهل الأهواء قال لأيوب Wani dan bid'a ya fada ma Ayyub, ya Aba Bakrin, as'aluka an kalimatin. Yace Abu Bakrin, zan tambaye ka wata kalma. Qala fa walla wa huwa yushiru bi usbihi wala nisfa kalma. Zan tambaye ka wani kalma, sai kama hanya ya ƙyale shi, yana cewa ko rabin kalma, ko rabin kalma, haka duka yar yatsarsa, ko rabin kalma, ko rabin kalma. Wa ashara lana sa'idun bi khansarihi al-yumna. قال أخبرنا سليمان بن حرب عن حماد بن زيد عن كلثوم ابن جبر أن رجلا سأل سعيد بن جبير عن شيء فلم يجبه. وان يتمي سعيد بن جبير وانا أبو سيك باش أمسى. فقيل له فقال أريشان. Aka ce akramaka Allah, ya kake bashi jawabi? Sai ce arishan su ne suna ciki, su ne ai mutanen ne yan bid'an ne, yasa ba zan saka mishi. Azishana a cikin farisanci kenan. Ai yan bid'a ai su ne wa'annan din, su ne ai ba ku san shi ba ne, shi yasa ni kuma na riga na san shi, ko kalma ba zan ba shi jawabi, ko rabin kalma. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله قال حدثنا فضيل عن ليث عن أبي جعفر محمد بن علي قال يتي لا تجالسوا أصحاب الخصومات, kada ku zauna wajen mutane masu jayayya da jidali, fa innahum allazina yakhuduna fi ayati llahi, su ne suke kusawa a cikin ayoyin Allah madaukakin sarki, a cikin alkur'anin Allah. An fahimta ko? Idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum.
في حديث غيره.
في حديث غيره. وإما ينسينك الشيطان فلا تقل بعد الذكرى. قال أخبرنا أحمد قال حدثنا زائدة عن هشام عن الحسن وابن سيرين أنهما قالا لا تجالسوا أصحاب الأهواء ولا تجادلوهم ولا تسمعوا منهم. شيء. قال أخبرنا أحمد قال حدثنا شريك عن أمي عن الشعبي قال عن أمي عن الشعبي قال إنما سموا أصحاب الأهواء, abin da yasa aka sa musu suna ashabul ahwa'i, yan son zuciya, li'annahum yahwuna fin nari, ai suna fadawa a cikin wutan jahannama ne. Babu taswiyati fil ilmi, babin da ya zo na in zaka karantar da almajiranka ka daidaita su duka daidai da dan sarki da dan talaka da wane ne da wane ne, duk mai kuɗi da duk ɗaya ne wajen karatu. Kar a ce sai wasu wane za a yi, waɗansu ba za a abin. An gani, an fahimta? Wannan kuma sai addu'a, sai ikon Allah ko shi ne za a iya daidaitawa. Shi yana fada ne da yanzu bai san halin da ake ciki ba ko? Bai san halin da ake ciki ba. Kwatantawa to, to akwai ya ce wai akwai masu kwatantawa, abin da ya faɗa kenan. To kuma mas'ala ce mai wahala yanzu. Ina wahalar mas'alar take? Duk wani mai wa'azi ko mai karantarwa ko mai tara jama'a yana yi musu kaza kaza da kaza da kaza, waye ke da abin da zai iya riƙe kanshi karan kansa, ko sana'a ko menene? Bi masu ƙoƙari shine masu albashi. Albashi kuma yanzu duk Najeriya banda 'yan majalisa da sanatoci da ministoci, su waɗanda Najeriya ke hannunsu, duk wani ma'aikaci ba wanda albashin shi zai ishe shi zuwa wata lafiya lafiya. Bai hada da wannan, ya je ya nemi wannan, ya kara da wannan, ya shiga wannan, ya yi wannan. Albashin ya ce ya ishe shi a wata, shi da matarsa ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu da ‘ya'ya za su makaranta, za su yi menene, shi yasa kowa dabara yake yi. To kuma duk wanda ke wa'azi ko karantarwa yanzu yana gina makaranta ko ya gina, yana so ya tafiyar da sha'anin makarantar, kuma an san shi ana zuwa neman taimako wajensa, kuma ba shi da yadda za yi. To dole ya nemi taimako wajen masu kuɗi ko masu mulki ko masu siyasa ko masu menene da menene. To inda matsalar kuma take warwarewa ke.
Inda mas'alar take warwarewa ke. Aka zo aka tambayi Sayyidina Ali, ina son san ni ko ni min ahlil lahi ko min ahlid duniya, ni mutumin lahira ne ko na duniya? Yace a ai wannan ba matsala ce da sai aje kai kanka zaka ba kanka labari. In mutane biyu suka zo maka, wannan ya zo roka bara ka bashi, wannan ya zo ya kawo maka kyauta, da wa kafi murna? Wane ne ya fi kwanciyar hankali a wajenka? Wanda ya kawo. Ya ce ka gani, wannan ya kawo maka ne ya sa ka zama mishi dandako, ya ɗora ma aiki. Wannan kuma ya zo ya yi maka kodago, in ka bashi za ka je ka tarar lahira. Wannan ya kawo ne ya baka ka kai mishi lahira, shi zai mora a lahira. Haka sai na ya ce wannan kasancewa kai na Allah ne ko ba na Allah ba, ai ba sai an je nesa ba. Kai na lahira ne ko na duniya, ba sai an je nesa ba. Ka duba ka gani, mutane biyu su zo, wannan ya zo nema abinci wajenka, wannan ya zo ya kawo maka kuɗi. Wa kafi lale maraba da shi? Wanda ya zo ya me? To kai ɗan duniya ne ke. Eh? Ba me? Eh? Da yawa za a fada? Ba ina ma wani bai da an zo an yi sallama, ai ana sallama ƙofar gida, wane ne? A me ya zo, a mota? Ko a babur, ko a keke, ko a kar, daga shi sai takalmin shi. In aka ce a mota ya zo, a guje malam zai fito a firgice. A wani ne ba a kar ya zo. To ka gani ko? Eh? Tana da wahala ko? Tana da wahala? Babu taswiyati fil ilmi. Qala akhbarana Bishr ibn al-Hakami qala hadathana Sufyan an ibn Maisara qala ma ra'aytu ahadan min an-nasi ash-sharif wal wadi'u indahu sawa'un ghayra Tawus wa huwa yahlif alayhi. Yayi rantsuwa, ban taba ganin wanda duk wanda ya zo neman ilimi a wajen shi, da ɗan sarki da ɗan talaka, da sarki da talaka, duk ɗaya ne, sun zo neman ilimi ne, sha a ba su tafi. Ba za a fifita wannan akan wannan ba. Ba haka ba ne ba? Da ko kuwa a masallacin, duk masallacin ku da ko ahlin kowa ne ne, in aka zo kafin a zo sallah, talakawa da masu gemu suka zo suka cike sahun farko. Kafin an jima sai ga masu motoci da manyan riguna sun zo ba wuri, sai ga ba za a iya tada mutum ba, amma ana jin zafi, ana jin haushin shi. Don ba shi da komai sai gemun shi, katon gemu akan gemu. Ba haka ba ne ba? Haka ne. Ba zai iya a ce za a ce yalla bai, ai kaga mafi tillun, ai kaga ba shimfiɗa, ba haka za a faɗa mishi ba, ko ya bayar ko ki bayarwa. To wannan da ba shi da komai fa ya zama matsala kenan ko ya zama matsala? Bai zama matsala ba? Ya alal aqal ya tara wajen wanda da bai tara wajen ba, in ya zo mai wurin ya zo ya zauna, alal aqal za a ja hankalin shi, a ce ai masallaci na bukatan kaza, ai muka to za a aiko, insha Allah za a duba a gani. Ko da bai ba wannan cewa za a duba a gani, amma wannan shi ba abin da zai yi, sai dai ya zo ya sallah ya tashi ya tafiyarsa. Daga gemun shi sai a sawaki a jihu. Meme? Ai me har ai me? To shi yasa me? A to ka gani ka gaji da shi. To me kawo wani ya zo so ɗaya, so biyu, so uku, so 100, shi kuma fa? قال أخبرنا بشر ابن الحكم قال حدثنا سفيان عن الزهري قال كنا نكره كتابة العلم. Yace mun kasance ba ma son a rubuta, ana hadisi hadda ake yi, hatta akrahana alaihi sultanu, Fakarihina an namna'ahu ahada. Har sai da Sultan Umar bin Abdulaziz shine masa lokacin shi aka fara rubuta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا يوسف ابن موسى قال حدثنا معاذ بن معاذ قال حدثنا ابن عون قال كلموا محمدا في رجل يعني يحدثه فقال لو كان رجلا من الزنج لكان عندي وعبد الله بن محمد في هذا سواء. عبد الله بن محمد dan manyan mutane ne. Aka ce to ka zo ka yi mishi karatu, ya ce da Muhammad da rajulun min az-zunj, kabila ce cikin Sudan, bakake talakawa ne, ce da shi da irin wannan, ko da wancan bawa ne ko bakin bawa ne, da shi da wannan dan sarakuna dan manyan duk ɗaya ne a wajena in zan ilmantar da su. Duk ɗaya ne a wajena in zan ilmantar da su. Ba karamar matsala ba ce ba fa a cikin wajen mutane fa. Wannan talaka ne, za ka karantar da shi ba abin da zai sai tashi shi. Wannan ɗan manyan mutane ne, ɗan sarakuna ne, ɗan 'yan siyasa ne, ɗan masu kuɗi ne. In ka karantar da shi, in ya koma gida za a aiko ma buhun shinkafa. Uwa ka fi so? Eh? Eh? To ka gani ku? Kafin a kai wannan matsayin fa ba ƙaramin matsayi ba ne fa. Wallahi sai ka yaki tashihu imanihi, sai ka inganta imaninka, ka yi tarbiyyan imaninka, ka yi tirenin imaninka, har imaninka ya zo ya zamo to kaman manyan malamai kenan, kaman manyan malamai. Sahabi ya zo, manzo Allah ce kaifa asbata? Ya ce asbatu mu'minan haqqa. Ya ce li kulli haqqin haqiqa, ma haqiqatu imanik? Komai na da hakika, me hakikanin imaninka? Ya ce na waye gari kamar Sayyidina Ali ne, na waye gari kamar ina ganin an yi hisabi, 'yan aljanna sun je aljanna, 'yan wuta sun je wuta. Na waye gari da zinariya da tarosun dabba duk ɗaya ne a wajena, da zinariya da dutse duk ɗaya ne a wajena. Sai manzo Allah ce e alimta falzam. To yaya za a yi ka kai wannan matsayin? Sai iman ba wani abu ne mai wahala ba fa, ba wani abu ne mai wahala ba. Da ya ce tashihu imanihi din, ya za ka inganta imaninka? Sai ka yi yadda imaninka zai ƙarfin da kana ganin cewa duk wanda ka sani sai dai ya mika maka, ya baka abin da zai baka, amma ba dai azurta ka ba. Inna Allah huwa Razzaq. An fahimta? To wanda ya baka ɗin nan, in Allah bai azurta ka da wannan ba fa, ba wanda isa kawai baka. Kuma duk wanda Allah ya azurta ya baka, kana bacci za a zo a kwankwasa ƙofa, akwai wani ya manta da kaza ko ga kaza an kawo masa. Kai kanka kana zaune a cikin rayuwa, wata rana kana bacci kafin asuba, kafin sallah asuba bacci ya fita, kana tunani, kana sai ka tuna da akwai yakumbu, akwai goggo ta, ai na kwan biyu ban je ba. Tun daga nan sai ka fara shiri, ai yau insha Allah zan je gaishe ta, zan kai mata kaza. Tana nan tana bacci ba ta sani ba. Rannan Allah ya rubuta baka ba abin da zai hana ta samu wannan. Rannan Allah ya rubuta ba abin da zai hana ka samu wannan. Rannan Allah ya rubuta ba abin da zai hana ya samu wannan. To kafin imanin ya kai nan shine kai ma sai ka yi ƙoƙari ai. Ba karamar magana ne ce awwalu ma yajibu alal mukallafi, awwalu mubtada kenan ko ma yajibu silal mawsul, awwalu shay'in yajibu alal mukallafi, aina khabar al mubtada? Tashihu imanihi. Ya zai bai ce imani in baka ba ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi? A'a, ya san akwai imanin, amma ya san ina aka ɗauko imanin. Imanin ba shi da nagarta, yana buƙatar a gyara shi, yana buƙatar a yi mishi yadda zai sa kai ma ka samu ɗaukaka ka kai wannan matsayin. Amma imanin da kanka ya fara ciwo, ka fara tunanin Panadol, kai kuma ka san da Panadol da duk abin da za a sha, maganin da za a ba hana neman magani fa, Allah ya halatta a yi magani.
Amma duk abin da za ka sha, wallahi sai Allah ya ba da lafiya. In Allah bai ba da lafiya ba, da likita da magani duk sai dai su taimaka mutum ya mutu. Yace inna ma'anka fa kullu tibbin nafi'un aw lam yanam fa tibbu min adwa'ihi. In mutuwa bata zo ba, duk abin da aka baka, likita ya baka, zaka sha ka samu lafiya, ka ci tuwo zaka samu lafiya. Aw lam yanam, in lokacin mutuwa ya zo, duk abin da zaka sha, magani ne, abinci ne, ko menene, taimakawa zai ka mutu wannan lokacin, don lokaci ya kai. Tunda lokaci ya kai ko ba zai wuce ba. Komai na iya zama sababin sanadin mutuwa. Don mutuwa na da sababi, ba lokaci ba sababi. Haka don me wane ya mutu? Don an halicce shi ne don ya mutu, ya zo ne don ya mutu, ba ya zo ne don ya dawwama ba. Ba haka ba ne ba? To shine yaya za mu yi mu tarbiyyantar da kawunanmu har imani ya kai wannan wajen. To shine abin da yake muke buƙata kenan, a tarbiyya wa tazkiya wa tasfiya. In ba haka ba, wallahi sai kai ta kyakyata da dariya, kama kana ciki fi darkil asfali min al aghlat, ba min an nar ba, min al akhta. Sai kai ma kai ƙoƙari ka gyara naka, sa'an nan ka gyara na gidanka. Gidanka ɗin suka gyaru, shikenan al'amari yana tafiya kenan. Amma kowa sai da kyakyata ba ruwan shi. Ka yi karatu ka gama, an je an yi sallah, an yi hutuba, an yi ko an yi sa'a, an yi Allahu akbar, an yi mai kaman da gaske, kowa ya fita. Wa adat Halima ila sabiqi ahdiha. Kana fita sai ka koma akan rayuwar da ka saba din, ba abin da ya canza ko ɗaya, sai ma abin da ya karu. Kuma Allah yana kallon ka, ba ka da hujja, an karanta maka, an faɗa maka, an ja hankalinka. To malamin ka zai je yana bin ka zai ce yi kaza, yi kaza, yi kaza. A kai ne kai ma za ka je ka fi ƙarfin zuciyarka. An fahimta? قال أخبرنا يحيى بن حسان عن حماد بن زيد عن الصلت بن راشد قال: سأل سلم بن قتيبة طاووسا عن مسألة فلم يجبه، فقيل له: هذا سلم بن قتيبة. قال: ذلك أهون له عندي. قال: ذاك أهون علي. Wanne ne a wajen ku? Ahwanu alayya ko? Wannan shine abu mafi sauƙi a wajen ni ba da abu ba. Babu tawqirul ulama, babin da ya zo na bayanin girmama malamai. Abin da ce babu tawqirul ulama, wai mai kenan da Hausa? Eh? Babu tawqirul ulama, girmama malamai. Ya ce girmama malaminka, ya ce me? Malamai. Duk wanda yake malami ne ko ba malaminka ba ne, za ka girmama shi saboda ilimin da Allah ya. Ba lallai sai malaminka ba. An fahimta? قال أخبرنا إبراهيم بن إسحاق عن بقية قال: حدثني حبيب بن صالح قال: ما خفت أحدا من الناس مخافتي خالد بن معدان. Ce ba wanda nake jin mashakka, nake shakka kaman Khalidu dan Ma'dan. قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن مغيرة قال: كنا نهاب إبراهيم هيبة الأمير. Mun kasance muna ganin kwarjinin Ibrahim an-Nakhai kenan, kamar yadda ake ganin kwarjinin sarki sarakuna. قال أخبرنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب قال: حدث سعيد بن جبير يوما بحديث. سعيد بن جبير يكرنت وانا حديثي وترانا، فقمت إليه فاستعدته. Sin tashi na je wajen shi nace a maimaita min wannan hadisin da karanta. Faqala, ya ce: ma kullu sa'atin ahlubu fa ashrabu. Ma kullu sa'atin ahlubu fa ashrabu. Ai ba kowane lokaci nake tasa nonon dabba in sha ba ai. Wai me kenan? Eh? A ba kowane lokaci, eh, ba kowane lokaci ba, sai in ya dace kenan ko?
Manyan malamai kenan ko? Wa hadha masalun ma'anahu laysa kullu waqtin yusa'iduka wa yata'atta laka fihi ma tatlubu. Ba kowane lokaci kake samu ka iya kai abin da kake so ba kenan. Faqtanim al-furas fa innaha qad la tataraddadu. Kai in ka samu dama to kar kai sakaci. قال أخبرنا محمد بن حميد قال حدثنا هارون هو ابن المغيرة ويحيى ابن ضريس أو دريس، ابن دريس عن عمرو بن أبي قيس عن عطاء أن أبا عبد الرحمن كره الحديث في الطريق. أبو عبد الرحمن baya son ana tafiya kan hanya ka tambaye shi fatawa ko ka ce mishi ka ce karantar da kai hadisi a hanya, sai an samu waje a natse. قال أخبرنا عبد الله بن عمران قال حدثنا يحيى بن ضريس قال حدثنا أبو سنان عن حبيب بن أبي ثابت قال كنا عند سعيد بن جبير فحدث بحديث. Mun kasance wajen Sa'id bin Jubair sai karanta wani hadisi. Fa qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce masa, man haddathaka hadha aw mimman sami'ta hadha? Ai kaga ya muna na ladabi game da malamin shi, ya muna na ladabi game da malamin shi. Faghadiba wa mana'ana hadithahu hatta qama. Sai malam ya fishi ya ce an daina hadisin, ya tashi ya kama hanya saboda an muna na ladabi. Duk abin da za a yi a wannan lokacin da wahala ya samu albarka. An fahimta? قال أخبرنا أبو معمر إسماعيل بن إبراهيم عن سفيان عن الزهري عن أبي سلمة قال لو رفقت بابن عباس لأصبت منه علما كثيرا. Da na tafi na bi Ibn Abbas da na samu ilimi da yawa a wajen shi. قال أخبرنا الحكم ابن المبارك قال أنبأنا بقية عن أم عبد الله بنت خالد قالت ما رأيت أحدا أكرم للعلم من أبي. Ban taba ganin wanda ke girmama ilimi ba kaman ubana. Babun fil hadisi an thiqat, babin da ya zo na bayanin hadisi ana ɗauko shi ne wajen athiqat, amintattu. Shine zai ce haddathani fulanun an fulanin an fulanin, shi ma'ana sanadin ana son min shurutu sihhatil hadis ittisalus sanad, al-adala, tamamu dabt, adam ash-shuzuz, adam al-illati al-qadiha. هذه الشروط الخمسة هي شروط صحة الحديث. اتصال السند بأن لا يكون فيه انقطاع أو تدليس أو إضلال أو تعليق. والعدالة بأن يكون من أول السند كل راو عدل، هذا عدل، هذا عدل، هذا إلى آخر السند. تمام الضبط، كل من روى الحديث، كل راوي من رواة الحديث تام الضبط، تام الضبط، ليرتفع السند إلى الصحة. إذا كان فيه خفة الضبط ينزل إلى الحسن فيكون حديثا حسن، لا يكون حديثا صحيحا بل حسن. والفرق بين شرط الصحة وشرط الحسن تمام الضبط وخفة الضبط. أما تمام الضبط فهو الصحيح، وخفة الضبط هو الحديث الحسن. أم فهمت؟ فقال لك لا تروي الحديث إلا عن الثقات. Sai amintattu waɗanda suka san darajar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala akhbarana Muhammad bin Mubarak an Isa bin Yunus an al-Auza'i an Sulaiman bin Musa qala qultu li Tawus inna fulanan haddathani bi kaza wa kaza. Na fari mata Tawus, wani ya ce min kaza, ya yi min hadisi, ya karanta da ni kaza kaza. Qala in kana sahibuka maliyan fa khudh anhu. ما معنى إن كان صاحبك مليا؟ إن كان عالما، لأنه من أحيل إلى ملي فليتبع. معنى كان bin mutum bashi, sai wani zai ce na ɗauki nauyin bashi, ni zan biya ka, ni zan biya maimakon shi. In wanda ya ɗauki nauyin mai hali ne, manzo shari'a ta ce sai ka bi. Amma wanda zai ce ya ɗauki nauyin shi ya fi wancan ma talauci, ina magana kenan, ai ba zai yi. Yace in kana sahibuka maliyan aw za ilmin fa khudh anhu. An fahimta? قال أخبرنا محمد بن أحمد قال حدثنا سفيان عن مسعر قال قال سعد بن إبراهيم: لا يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا الثقات. لا يحدث نهي كنا، لا يحدث الخبر. Kar wani wanda zai je ya ta karanta hadisan manzo Allah sai wanda yake sika ne. To mene, wane ne sika? Wanda aka amince da shi ba shi da ƙarya, baya ƙarya, baya ƙarya, baya yaudara, baya kaza, baya kaza, baya kaza. قال أخبرنا محمد بن حميد قال حدثنا جرير عن عاصم عن ابن سيرين قال: كانوا لا يسألون عن الإسناد. Da ana hadisi ne ba wanda ke tambaya hadisi sanadin mai kyau ne ko mara kyau ne. Thumma sa'alu ba'du liya'rifu man kana sahib sunnatin akhadhu anhu. Sai daga baya da rigingimu suka faru, al'amura suka rikice, to sai aka zo ana sai an tambaya an gani wanda yake dan ahli sunna ne sai a karɓi hadisin shi. Wa man lam yakun sahiba sunnatin lam ya'khudhu anhu. Wanda ba ahli sunna ba, ba za a karɓi hadisi. Saboda me? Wanda ke kan sunna shine yake da sika, yake da aminci, yake da amana, shi aka amince da shi. Qala Abu Muhammadin: ma azunnuhu sami'ahu min Asim. Qala akhbarana Muhammad bin Humayd qala haddathana Jarir an Asim qala qala Muhammad bin Sirin: ma haddathani ma haddathani ولا تحدثني عن رجلين فإنهما لا يباليان أمن أخذ حديثهما. Kada ka faɗa min wani hadisi daga ko ina wa'yansu mutane biyu, kada ka rawaito hadisi ta hanyar su, saboda ba su damu ba, suna iya rawaito komai. قال أبو محمد عبد الله: لا أظنه سمعه. قال أخبرنا محمد قال حدثنا جرير عن عمارة بن القعقاع قال: قال إبراهيم: إذا حدثتني فحدثني عن أبي زرعة. إن ذاك رويته من حديثي كرنت تدني حديث da رويته daga أبي زرعة، فإنه حدثني بحديث. Me yasa? Yace saboda Abu Zur'a ya karanta min hadisi. Thumma sa'altuhu ba'da zalika bi sanatin fama kharama minha harfan. Bayan shekara na zo na ce wannan hadisi ina so karanta min, ya karanto min yadda ya karanta min bara, bai canza komai ba. To kwakwalwar tana nan lafiya, kuma yana da aminci, yana da amana ke. Saboda me? Saboda gaskiya ita ce tabbatacciya. Amma in aka shigar da ƙarya, to za a ga an samu inda inda a ciki. Iza alkali wanda ya kware cikin alkalanci yana kallon wanda zai magana ne, ya ce wanda dama sun ce iza kunta kazuban fa kun zakuran. In makareci ne kai, to ka zama kana da kaifin hankali, kada ka zo ka faɗi wannan jiya, ka zo kana tufka da warwara. An fahimta? In shaida za ka yi, in gaskiya za ka faɗa, me ya faru ne? Ai kaza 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 kaza, abubuwan da ka kirkiro ɗin nan, ko an zo an rikita ma lissafi bayan sati ko wata ɗaya ko wata biyu, ya faru ne haka, za ka kawo su daidai wa daida, ba canji. Amma in ƙarya kai, za ka manta da wani abu, sai ka samu canji. Daga nan alkali ke kama mutum. An fahimta? قال أخبرنا عفان قال حدثنا حماد بن زيد عن ابن عون عن محمد قال: إن هذا العلم دين. وإن هذا العلم، ها حرف تنبيه، ذا اسم إشارة، الكناية ترجع إلى ماذا؟ ها؟ علم الحديث الدين. فلينظر الرجل من أمن يأخذ دينه. Mutum ya kalla daga wa zai karɓi addinin shi. An fahimta? قال أخبرنا إسماعيل بن إبراهيم عن هشيم عن مغيرة عن إبراهيم قال: كانوا إذا أتوا الرجل ليأخذوا عنه. Sun kasance da in suka je za su karɓi hadisi wajen mutum, nazaru ila salatihi, shi sun fara kallon sallarsa, an kiran la'asar ko azhar kuma su bar ya tashi yana sallah, suna kallo, shi bai sani ba ya sallarsa take. Wa ila samtihi, ya kamannin shi, ya nutsuwarsa take. Wa ila hay'atihi, ya kamannin sa yake. To daga nan za su auna su tabbatar da cewa wannan yana da nutsuwa, ya cancanci a karɓi hadisi a hannun shi. Wani ya tashi daga inda yake je zai je wajen malam ya karɓi hadisi, Da ya je sai tarar da malam ya riƙa rigan shi, ya tara riga haka, yana kiran dabba kamar akwai abinci, ba yaudara kenan ba. Yana ya gama ya ce a wannan tun da ya da yaudari dabba zai iya yaudara, zai iya yayi ma dabba ƙarya, zai iya manzo Allah ƙarya. Eh? ثم يأخذون عنه. قال أخبرنا أبو معمر إسماعيل بن إبراهيم عن روح عن هشام عن الحسن نحو حديث إبراهيم. قال أخبرنا أبو معمر إسماعيل ابن إبراهيم قال أنبأنا عبد الله بن أبي جعفر الرازي عن أبيه عن الربيع أو الربيع عن الربيع عن أبي العالية قال كنا نأتي الرجل لنأخذ عنه فننظر إذا صلى أحسنها. In mun zo za mu karɓi hadisi, za mu yi karatu wajen mutum, sai mu kalli sallarsa, yana kyautata sallah kuwa. Jalasna ilaihi wa qulna huwa li ghairiha ahsan. In ya kyautata sallar shi, sallah mai kyau, to she mu zauna wajen karatun shi mu ce tunda ya kyautata sallarsa to komai ma zai iya kyautatawa. Wa in asa'aha, in ya bata sallarsa, sai qumna anhu, sai mu tashi, wa qulna, mu ce huwa li ghairiha aswa. Qala Abu Ma'mar lafzuhu nahwu hadha. Ai sai an duba an gani fa, yanzu akwai hanyoyi da yawa da ake bi ana gane mutane. Kun ga social media, kun ga wannan abubuwan da kuke gani, ana iya kama kowa a ciki. Wannan yana da wasanni, wannan ya bugo cikin wasa abubuwa masu ban dariya, abubuwa na sakaci, abubuwa na rashin kimsuwa. Wannan Facebook ya kawo labarin karya, wannan ya kyakyata ya faɗa. Wa'annan duk suna rage ma mutum muru'a da daraja da aminci da za a yi karatu a wajen shi. Ba haka ba ne ba? Ka kawo wani abu cikin wani abin zai ba da dariya, wannan abin kuma ƙarya ne, ba haka ya faru ba. Kayi ne don ka ba mutane dariya, ba haka ba ne ba? Ai ilimin hadisi to. قال أخبرنا أبو عاصم قال لا أدري سمعته منه أو لابن عون عن محمد أن هذا العلم دين. يتي إن هذا العلم دين, وأن علم الدين ne. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum, ku bincika wajen waye kamata ku karɓi addinin. Imamu Malik yana Madina lokacin da Imamu Shafi'i yake so ya je wajen Imamu Malik ya karanta Muwatta Malik, sai da ya nemi alfarma wajen wanda ya san Imamu Malik, shi ya rubuta mishi ya faɗa masa, Imamu Darul Hijira, wannan yaron da ke wannan almajirin da ke zuwa ma wannan da ke zuwa, ka karɓe shi, ka yadda ya zama almajirinka. Taskiya kenan, ka yadda ya zama almajirinka. In ba haka ba Imamu Shafi'i ba zai je zauna gaban Imam Malik, Imam Malik ya shaurare shi ba. Ina ka fito, kowa ya kai, an san tarihinka, in je saka ina ta saka ina baka ilimi, na san abin da zaka je ka yi da shi. Zaka je ka saka cikin WhatsApp ne, zaka je ka saka cikin Facebook ne, zaka je ka shiga cikin YouTube ne, zaka je kana sayar ma 'yan siyasa ne, kana karɓan kuɗi. Kafin ka iya ka zamo almajir Imam Malik ma sai ka isa fa, ba wasa. Imam Malik suka ce ya da'ul jawaba wa la yuraja'u haibatan wasa'iluna nawaqisul azkan. Imam Malik ba komai zaka tambaye shi bai baka jawabi. Ya da'ul jawaba wa la yuraja'u haibatan wasa'iluna nawaqisul azkan.
Ba ruwan shi, Imam Malik ba ruwan shi, ba bukatan ka bashi kuɗi, ba bukatan ka bashi makami, ba bukatan ka girma ka ce mishi komai. Duniya aka mutane matsaloli suka yi musu wahala daga kasan Yaman. Aka ce to waye zai iya ba da wannan fatawar banda Imam Malik, Imam Darul Hijra, alimu Madina? Da kai da kai da kai ku tashi. Aka nika gari aka yi mai ku tashi ku je Madina ku tambayi Imam Malik waɗannan matsalolin saboda mu samu waraka. Suka tashi tun daga Yaman suka zo har Madina. Aiko mu aka yi da waɗannan tambayoyin mu zo mu tambaye ka Imamu Darul Hijira, Imamu Malik, la yufta wa malikun fil Madina. Ya ce to ina jin ku. An ce kaza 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 kaza. Ya ce ban san wannan ba. Ta biyu kaza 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 kaza. Ya ce eh wannan kaza kaza ne. To kaza kaza suka gama kakaf tambayoyi kaɗan ya ba su jawabi. Suka ce to Imamu Malik, kai da duk duniya aka sani aka cira matuta, kai kaɗai ake ganin za ka yi, in mun je yanzu me za mu faɗa musu? Sai ce in kun je ku ce sa'altu malikan faƙala malikun la adiri. In kun je wajen mayan da suka aiko ku, ku ce mun tambayi Maliku, Maliku ya ce bai sani ba. To sai ya rage mini me za ku bani? Ba abin da ya mishi zafi. Tambayoyin da suka yi kaɗan ya ba da jawabi. Suka ce to yanzu aiko mu aka yi muka taso daga kasa zuwa kasa wajenka, kuma kai kadai ake ganin za ka iya ba da. Ce to shi ne mai in kuka tambaye, in suka je ku ce mun tambayi Maliku, Maliku ya ce, in suka tambaye ku ce sa'altu malikan, bai ce mun tambayi Imamu Malik ko shi, ku ce mun sa'altu malikan fa qala maliku la adri. Mun tambayi Maliku ya ce bai sani ba. A ku da kuka sani ba ina aka kai ku? A ku da ba ku sani ba me aka yi muku? Ku ce mun tambayi Maliku, Maliku ya ce bai sani ba, sai mai ba abin da zai. Shi yasa usulul malikiya alkitabu was sunna wal ijma wa kaza wa kaza kaza wa qawlu la adri. Ba abin da ya mishi zafi, ba wani zancen za a ji kunya ko za a ji nauyi ko za a ji menene da menene. قال أخبرنا مروان بن محمد قال حدثنا سعيد بن عبد العزيز عن سليمان بن موسى قال قلت لطاووس إن فلانا حدثني بكذا وكذا قال فإن كان صاحبك مليا فخذ عنه. Ai wani ya yi mana hadisi ka ce in malami ne ya san abin da yake ciki yana da amana, ka karɓi karatu a wajensa ba komai. قال أخبرنا محمد بن أحمد قال حدثنا سفيان عن هشام بن حجير عن طاووس قال جاء بشير بن كعب إلى ابن عباس فجعل يحدثه. يا زوج ابن عباس سيزونا هنا كربان كراتو. فقال ابن عباس أعد علي الحديث الأول. Ya karantar da shi, ya karantar da shi, ya karantar, yana so ya sani ko ya zo wasanni ne, ko dan Facebook ne, ko dan WhatsApp ne, ko dan wasanni ne. Ce hadisin nan karanta ma farko karanta in ji. Qala lahu Bushair ma adri arafta hadisi kullahu wa ankarta hadha. Sai shi ya rikice, bai san jarraba shi ake ba. To ban sani ba, duk hadisai na ya fahimta ne, sai wannan ne kawai ya musunta yake son a maimaita. Aw arafta hadha wa ankarta hadisi kullahu, ko wannan ne ya sani duk abin da nake hadisai da ke wajena duk yana ya musunta su. Wa qala ibn Abbas inna kunna nuhaddithu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama idh lam yakun idza lam yakun iz lam yakun gashi bar gashi idza lam yakun yukzabu alaihi, iz lam yakun yukzabu alaihi, saboda lokacin ba a yin ƙarya. Falamma rakiban nasu sa'abata wazzalul, as-sa'abata wazzalul karin magana ne ake yi lokacin da al'amari ya rikice. As-sa'abata abu mai sauƙi, wazzalul abin mara wahala. Da al'amari ya rikice sai me ya faru? Tarakna al-hadisa anhu, Muka bar hadisi, muka bar karɓan hadisi wajen kowa sai wanda aka amince da shi. قال أخبرنا إسماعيل بن أبان قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنه قال: كنا نحفظ الحديث والحديث يحفظ عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mun kasance muna haddace hadisi, hadisi kuma na annabi ana haddacewa. Hatta rakibtum as-sa'bata waz-zalul, sai da al'amari ya rikice, ya rincabe, kowa ya rikice, ana iga aka caku da gaskiya da ƙarya. To sai aka zo ba kowa zai faɗi magana, sai aka fara binciken sanadi. Wai wa ya faɗa ma wannan hadisin ma ne? Ka faɗa mana su mu bincika mu gani. قال أخبرنا محمد بن يوسف عن سفيان عن ليث عن طاووس عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال: يوشك أن يظهر شياطين قد أوثقها سليمان عليه السلام يفقهون الناس في الدين. Wata magana ce mai wahala. Wannan misali ne kawo, ba wai haka ya faru ba. Da ya ga yadda al'amari yake ce, to wani zamani zai zo ma shaidanun da Annabi Suleiman ya daure za su kwanci kansu su zo suna karantar da mutane fikihu. Ma'ana shaidanu za su zo suna karantar da mutane. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله قال حدثنا زائدة عن هشام عن محمد قال: انظروا أمن تأخذون هذا الحديث فإنه دينكم. انظروا أمن تأخذون هذا الحديث فإنه دينكم. Wai me kenan? Saboda me? Saboda wannan hadisin addininku ne. Kada mutum ya karɓi addininsu wajen wasanni. An fahimta? Yasa ba wasanni fa. Eh, kowa na kallon shi, kowa na ganin shi a rayuwarsa ba. Ya yake, mai wasanni ne ko mai fama ne, baya da wasanni, baya da menene da menene. Eh. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka don girman zatinka. Allah, halin da Najeriya ke ciki yanzu, da Zamfara da Kaduna da Jos da duk inda ake zubar da jini, Allah a takaita. Allah ka yaye ma bayanka waɗannan matsaloli. Allah ka canza musu zuwa kwanciyar hankali da arziki da wadata. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika nastaghithu, aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata aynin wa la aqalla min zalika. Ya Allah, dan girman zatinka ka sa ayi zaɓe lafiya, kada a zubar da jinin kowa, a samu zaman lafiya, ka yalwata arzikin mutane. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.